Kai da kowa yana ganin hanjin juna, wanda ina jin ya kamata Tubalin Karfe ta sa wannan matsalan a wannan ɗinta, ta fara tunanin hanyar da za a bi, domin tsakani da Allah akwai wannan matsalan shi. Sai ga wannan ya bi dama, wannan ya bi hagu, wannan ya bi arewa, wannan shi yasa za ga abubuwan namu a tarwatsa take. Tsakani da Allah ba mu da haɗin kai. To masha Allah, tunda Allah ya kawo mana wannan tafiya na Tubalin Karfe, muna sa rai da insha Allah ta'ala za mu ga gyara, za a tattauna akan matsala a gyara. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Kai tsaye insha Allah ta'ala zan kira Malam Sa'ad Adamu domin ya mana faɗakarwa da nasiha akan kiyaye sirri. Na lokacin sallah ko? Na ƙarfe nawa ne? Shi dai lokaci yayi. To malam, kai haƙuri, bari mu yi sallah sai mu dawo mu karasa.
الحمد لله الذي خلق الأنام الحمد لله الذي خلق الأنام وقدر أرزاقهم من فضله وبين الحلال والحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المتصف بمزيد الإكرام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والإنعام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da daman shirya wannan taron mai albarka a daidai wannan lokaci, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma abin da zai biyo bayan taron albarka. Maudu'in magana na daidai wannan lokaci shine a magana kan kiyaye sirri, kuma wannan maudu'i yana da muhimmanci sosai saboda dumu-dumu mu mutanen zango ba ma kiyaye sirri. Tun kafin fitanmu daga zango da kuma bayan mun fita zuwa yanzu, da dama daga cikinmu ba sa tsare sirri. Alhalin ya kamata mu san cewa kiyaye sirri amana. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا، يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا، يا أيها الذين آمنوا. Yawwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Wato, ya ku wanda suka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzon shi, kuna ha'intar amanoninku alhali kuna sani. Kuma a sha ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum biyu suka zauna suka yi magana, to ya zama amana. Haramun ne a fitar da wannan maganar waje. To a zahirin gaskiya, tun kafin mu bar zango, wato mutane sun yi ta faɗan sirrin zango zuwa ga maƙwabtanmu. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya ja mana matsala har abin da ya faru ya kasance. Akwai ranar da muke tafiya a cikin mota, wani yaron zango ga maƙwabtanmu a cikin mota, amma ya dosa faɗan wasu maganganu. Na hana shi, na hana shi, na tokare shi da ƙafa ya shiru ya ƙi. To akwai wani ɗan kasuwa Bakano a cikin motan zai je kasuwa, ashe abin ya ba shi haushi. Muna sauka daga motar nan, ya jawo shi ya dosa dukan shi saboda maganganun da ya bai kamata ya a wannan lokacin ba. To mutanen zango gaskiya wasu mu da dama, musamman matasa, sun yi wannan a baya, kuma ina tsammanin har yanzu ba za a rasa wanda suke wannan ba. Ina fata ya zama darasi a gare mu cewa abin da muka yi nan to bai kamata ba. Idan mutum zai magana shi kaɗai ma ana so ya kiyaye, ballantana a ce ya zama sirrin da aka ba shi amana a kai. La yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mutum ba zai furta wani magana ba face akwai wato mai tsaro kuma halartacce wanda ana rubuta wani abin da ya faɗa.
To sai gashi sai mu ɗauki maganan da sirri ne namu wanda bai kamata ya fita ba, amma a fita da shi waje. To gaskiya wannan yana daga cikin abin da ya jawo, wato in za a lissafo abubuwan da suka taimaka wajen yin galaba a kanmu, to wallahi rashin kiyaye sirri yana daga ciki. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira akan wani abu da nake gani yana da muhimmanci. Mai magana na baya ya kawo magana akan da'awa, har ya ambaci cewa wasu Fulani ma suna fita daga musulunci. To ba su ba, maƙwabtan namu mu ma, wato umarnin da Allah ya bayar yana kanmu cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wato mu ma yana kan mu fa mu yi da'awa akan makwabtanmu, wajibi ne akan mu. Wani zai ce to ya za a yi mai da'awa, ya za mu shige su yi da'awa? Akwai hanyoyi da dama na da'awa. Ɗaya daga ciki, idan ba zan manta ba, tun muna zaune a Zango, akwai Alhaji Dauda Bafulatani Akwab, ya taɓa yin walima, in ba mance ba, ba na a wajen, amma Malam Musa Jibril, in ba mance ba, ya yi wa'azi a wajen, wanda wa'azi ne wanda ya shafi jawo hankalin su Kiristoci makwabtanmu. To idan da ana shirya irin wannan wa'azin, gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai. Ko Fulanin da suke zaune tare da su a gidajensu, to idan an musu haihuwa ko bikin aure, idan aka kira taron walima, za a yi gabatar da wa'azi a shigar da da'awa a ciki. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi na da'awa. Ko bayan nan, kamar direbobi misali, ya zamanto maimakon sa waƙoƙi a cikin mota, to za su sa wa'azozi, wanda wannan ma hanya ne na da'awa, zai ja hankalin makwabtanmu. Wani da ya ji wa'azi sau ɗaya, to ya shiga zuciyar shi kenan, ya dosa tunani kenan. In Allah ya nufe shi da shirya, sai ka ga daga nan ya samu shirya. To haka nan masu shaguna, idan suna sa sauti na waƙoƙi, to maimakon wannan idan suna sa wa'azozi ne, to wannan ma hanya ne na isar da da'awa. Idan aka samu wani kafiri ya zo sayan wani abu a shagon, ya ɗan zauna ya ji wani abu, minti 1, minti 2, akwai wanda musuluntarsu ta wannan hanyar ne. Kamar yadda wasu wajen wa'azi ne kamar tafsirin Ramadan ɗin da ake yi, za su ji wa'azi, kalma ɗaya biyu ya shiga zuciyarsu, sai ka ga Allah ya buɗe zukatansu, sun fahimci musulunci kuma Allah ya shiga da su ciki. Muna fatan za mu kiyaye sirrori na mutanen Zango. Muna da sirrori wanda bai kamata mu fitar da su ba, namu ne, wanda idan muka buɗa wasu suka ji, domin ba su kafa kenan domin su galaba a kanmu. Abin da ya kasance kenan. To matasanmu da sauran jama'a da za su ji magana an yi a waje guda a ɓoye, amma su fitar in ma ta hanyar wani ya bugi abin nan ɗinsu, don ya sa su faɗi wani sirri da aka yi, ko kuma ya shigo ya zauna cikin ku, kun san yana zaune a wajen amma ku ci gaba da magana. To duk wannan ya kamata mu kiyaye, domin in mun kiyaye, to hanya ne ɗaya daga cikin hanyoyi na nasara a gare mu. Idan kuma mun ci gaba da tona asiranmu, to babu shakka wannan yana daga cikin hanyoyin da kafirai za su samu galaba a kanmu. Ina fatan za mu kiyaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.